Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 5. Me yake son karanta idan kike kandi a university? Ina son in yi medicine. Wow, doctor. Doctor kike son zama kenan? Kin zama Tarik kenan. Kin ga dan uwanki Taufik cikakken architecture ne, amma yanzu kin ga ya zama soja, duk da yana business din shi amma ba sosai ba. Murmushi na yi nace, ai kam da ya ci gaba da zanen shi da ya fi mashi sojan nan. Ai kuwa ni kam ina son in yi engineering, cewar Fatima. Ni kuma pharmacy, in ji Zakiya. Kallonsa kawai nake yi dan baki ɗayan zuriyar Mejo Sarki Mukhtar ba mai ƙaramin karatu. Komai ƙaramin aiki kowa naira ta zauna a jikin shi, banda dukiyar mahaifinsu wadda bai san adadin ta ba. Cewa na ita fa Aisha me take son yi? Dariya suka saka mana wai na ce auta. Duka duka yarinyar da ke JS1 sai da suka yi mai isar su, sannan Fatima ta ce wata ce gynecology za ta yi. Wow, masha Allah, gaskiya ta fi ku kowa komai, za ta taimaki rayuwar mata 'yan uwanta. Da haka muka taɓa hira, sannan muka koma sashen mom. Ko da muka shiga bedroom ɗinmu muka wuce, ni dai ina al'ajabin yadda suka ɗauki boko ba kamar ibada tun duniya na kwance. A kwana a tashi ba wuya wajen lillahi, hutun mu ya nisa har na kwashe wata da kwanaki a gidan su Fatima, wadda muka shaƙu sosai don tsakaninmu da ya Tarik sosai muke wasa. Daman su ɗin abokan wasa ne, amma ya Taufi kuwa kullun jiya yau ba wani sauyi sai dariya bare murmushi, sai dai in an yi abin da ya kai makura wajen ban dariya ya murmushin gefen baki, ya kai ƙarshe wajen murmushi kenan. Har ƙwarani yakan labari da ni, sai dai amsa bai fiye ban ita sau biyu, idan ya kai makura sau uku to a ranar ya yi magana sosai. Bayan sati 2 compound ɗin gidan Mejo Sarki Mukhtar tamke yake da sojoji, kai ka ce bila ce. Sun yi sahu sahu kamar masu fareti, ga busar suna yi abin gwanin burgewa. Mejo Taufik Sarki Mukhtar Munzali ne ya fito da zugar sojoji a bayan shi. Jin jiniya da ta gama karaɗe ilahirin unguwarsu. Wasu kattun motoci ne na sojoji, sai kuma Corolla baka da ke tsakiyarsu suka danno cikin gate ɗin gida, sojoji na bin bayansu da gudu. Haka suka yi fakin bai fi minti 3 ba, wanda ake mazugar ya fito da kafafun shi bisa interlock ɗin da ke compound ɗin. Take suka kame suna sara mashi. Sai a lokacin Taufik ya iso wajen sojojin da ake maƙemawa, sai dai kana ganin su kasan mahaifin shine dan kamar su har ta ɓaci. Sarawa mahaifin nashi ya ce, "You are welcome, sir." Yayi da magana yana kamewa. "Major, how are you?" Haka ya gaba suna mai mashi baya. Cikin katon side ɗin shi yayi suna take mashi baya. Suna zuwa main entrance duk suka ja baya suka tsaya. Shi da Taufik suka wuce cikin haɗaɗɗen falon shi. Ba su jima da zama ba su mom suka shigo suna mashi welcome. Kowaccen su ta sha adanta iya haɗuwa. Haka suka tare mijin nasu. Ba su jima da zama ba mu ma muka shigo cikin falon. Su ma ne kawai ban ba, domin duk yadda nake ganin haɗuwar part ɗin su mom ashe wasa ne. Haka muka zauna bisa kafet muka gaida shi, haka ya ta wasa da 'ya'yan nashi. Sannan ya maido kallon shi kaina ya ce, "Masha Allah, ki ce amin amin dago an girma, ashe yaushe kika zo? Ya baban naki?" "Lafiya lau suke, na jima da zuwa. Sannu ya bakunta, ko da yake an zama 'yan gida." Murmushi kawai na yi mashi. "Hajiya Mufi da yaran naku suna nan shigowa." Aika rufe bakinta ke da wuya sai ga siya Tarik da Samir sun shigo, suna zama suka gaishe da abbansu. Haka suke kiran mahaifin nasu. Cikin so da ƙauna ya amsa su, sannan ya kalle su ya ce, "Samir, Tarik, Taufik, wannan dawowar da na ina son in shaida muku cewa ban son ku ƙara wata 3 ba ku fidda matar aure ba. Na gaji da zama da ku cikin gidan nan, kaf ɗinku ba wanda bai da mahalli. Ba mace ɗaya ba, ko huɗu ce za ku iya riƙe ta, kuna ji na?" Shiru suka yi suna kallon mahaifin nasu. Jin shirin nasu yasa ya ɗago kai ina kallon su. Na mai da kaina ƙasa jin siya Samir da Tarik sun ce ma mahaifin nasu insha Allah, banda Taufik da ya haɗe rai kamar banda shi ake maganar. Abba ne ya ce, "Kai fa Taufik, kai shiru ko baka ji ba? Ani na fidda Abba." Baki ɗaya mu muka kalle shi, kowa na mamaki. Hatta ni da ke baƙuwa na yi mamaki, domin ina jin mom na masu faɗa ko budurwa ba su da ita, amma wai shi ya ce har ya fidda. Ban gama saƙon zucin da nake ba na ji Abba ya ce, "Ina take? Wace ce ita?" Duk ya mashi wannan tambayar. Ɗagowar da zan yi idanunmu suka sarƙe da na juna. Wani ras ras haka na ji still ne yake kallo yake ba mahaifin nashi amsa. "Time will tell, Abba. Kai mun uzuri, zan je office." Yana gama faɗar haka ya miƙe cikin uniform ɗin shi. Jinjina kai abban su yayi, bai ce ma ɗan nashi komai ba, sanin miskilancin shi ya gaba abin shi. "Haba Alhaji, akan me zaka biye ma Taufik? Tunda ya samu ai sai ya faɗa mana kowa ya ji," cewar mami. Daga ɗaga mata hannu ya bai ce komai ba. "I gaskiyar Abba, a bari lokaci zai faɗa mana komai, mu yi masa fatan alkhairi," cewar Firdausi. Kalanta Abba ya ce, "Including you, Firdausi, kai ma ki fiddo miji, understood?"
Gyaɗa kai kawai ta yi, hakan ya samu kamar masa dan ji ta yi dama bata yi magana ba. Haka rayuwa ta kasance a Kaduna, komai na tafiya normal dan ba kaɗan mami ke mana gata ba, haka mom don koya Samir kamar ya goya ni dan mutunci, banda ya Taufik da ke bani tsoro, shi yasa nake shayin sa. Wannan kenan. Bayan wata ɗaya bai fi sati 2 ba in koma gida saboda jarrabawar mu ta fito kuma mun ci, sai dai jiji kanke zan ƙara koma. Muna zaune a falon mom, ni da Fatima muna yin game a TV. Ai kam na tita. Fasa ihu na ta yi tana cewa ita bata yarda ba, ita ce ta winning. Ni kam na ƙi yarda akan ita ce ta yi. Ai kam haka muka hau musu muna rigima akan game. Ba mu yi aune ba muka ji an daka mana uwar tsawa. Ya Taufik ne tsaye cikin jeans and t-shirt a razane kuma na muka nabba a haɗe da haɗe rai. Ya kuma ya ce, "Ke Fatima, baki da yayo ko ba za ki bar mata ba?" Ya Taufik, ani na winning fa, ba ita ba. Shut up, you are very stupid. Ina faɗa kina faɗa, I will deal with you, nonsense. Dandana idanun Fatima suka kawo ruwa, ni kam kamar ruwa ya cinye ni, sai fa raba ido nake yi dan na gama tsorata da al'amarin ya Taufik. "Ku tashi ku bar falon." Har rige-rige muke dan man firgita. Da sassarfa na fara hawa stairs, magana da ya mana ce ta da kido don kunne na har sai da ji na dan dashi na wucin gadi saboda abin da ya zo mana a bazata. "Minal." Cak na tsaya, ko da ban san sunan da ya kira ni da shi ba, ai na san ma'anar dai Amina yake nufi. Tsaye nake na kasa waigowa bare in zo kiran da yake mani. "Minal." Sai a lokacin na juye yanda ya kafe ni da shanyayin idanun shi mai saka mutum razana. Haka na tako kamar wadda kwai ya fashe mawa a ciki ciki. Haka na iso wajen shi, dukawa zan yi ɗaga mana hannu. "Wai kin kusa tafiya da gaske ne?" Da saurin ɗaga kaina na ce, "I, ki ce ma mom ina jiran ta a falo." To, juyawa na ina sauri amma tafiya na na haɗewa. Still na fara hawan bene ya ce, "Minal." Yayi da kiran sunan nawa yana jin ƙarshe. Tsaye na yi dan har na fara kawo ƙwalla. Ban san ko sakan ɗaya ne in yi da ya Taufik. "Na'am," na iya furtawa. Dawowa ne ban ce komai ba sai faman wasa da nake da yatsuna. Na kasa kallon shi. Shi ma ɗin bai ce mani komai ba, sai dai jikina ya bani ni yake kallo ta gefen ido na saci kallonsa. Karab idanunmu suka sarƙe, ji na kamar in yi fitsari, sai na kamar yana hararata. Duk sai na tsargu, shiru muka yi kamar wasu kurame. "Ki dawo wajen mom da zama." Kamar a rada na zancen shi, hakan ya sa na kalle shi, amma baki taɓa cewa shi ya maganar yanda ya murtuke ba alamun annuri. Sai da kaina ne na ce, "Baba ba zai bar ni ba." "Mhm, je ki." Ban ce komai ba na tafi ina addu'ar kada ya kuma kira na a karo na uku. Da ɗakin mom na isa, lokacin tana waya, sai da na jira ta gama na gama na gaya mata saƙon ya Taufik. To, ta ce mani na zo fitowa bedroom ɗinta zuwa ƙaramin falonta ɗaya da ya gaji da haɗuwa. Muka ji ta taho mu gama, muka taho mu gama da mutum. Ɗagowar da zan yi na ji hanjina sun kaɗa har da ƙululu, haka ya bada sauti. Ya Taufik ne, sai dai kuma na ga alamun annuri a fuskar shi. Tsoro ya bani a raina, na ce, "Kaga mutum kamar mai jini har ya saki ran shi." Dariya na ga ya kece man da ita, ya ce, "Trouble. So kike ki karya yayan naki ko? Ke ma kin zama sholi kenan." Ni kam dai al'ajaban shi nake yi, zancen mom ne ya katse min nazari na akan ya Taufik. Ta ce, "Haba Tarik, ta ya zaka bige mani ya sannan ka zo kana cewa za ta karya maka, za ta karya ka, miye haka?" "Sorry mom, ban kula ba ai. Ba mu yar haka da darling ko bestie?" Sai a lokacin na yi siriri ajiyar zuciya da ƙirƙirar murmushi ganin ya Tarik ne ba ya Taufik ba. Na ce, "I, ya haƙuri ya Tarik, ban kula ba. Ba komai bestie." Fita na ji yana cewa, "Mom, ke ba muke jira, miskilin ɗanki na falon ƙasa." To, cewar mom. Ako ina sane na leƙo shi daga saman bene, yana zaune bisa cushion ya haɗe kafa ɗaya bisa ɗaya yana latsa wayar shi. Ashe kaya iri ɗaya suka saka, shi ya sanya na kasa gane su. A hankali na zame jin maganar su mom na yi ɗakin mu. Ai kuwa haka mom ta je ita da 'ya'yan nata, sun jima suna tattauna muhimmin abu a tsakaninsu. Ni dai ban san abin da suke tattaunawa ba, sai dai na ga fuskar mom cike da annuri. Har aka fara kiran sallah, hakan ya sa ni da ƙawar faɗa na Fatima bayan mun shirya muka fito za mu je garden. A nan muka iske mom da siya Tarik sun yi abin dariya. Sun yi dariya suna dariya. Shi kam gwaggon naku sai dai murmusawa da har sai da haƙoransa suka fito. The first time da na ga murmushin ya Taufik. Haka muka shigo ta falon zuwa waje, sannu da hutawa kawai muka yi masu. Ya Tarik ne ya amsa. Mom ta ce, "Garden za ina za ku kuka sha dogayen wanduna har haka?" "Garden za mu, mom." Wani kallo da Taufik ya watsa mana, ni da Fatima ba shiri muka kama kanmu. Ganin mun yi tsaye mu ba mu tafi ba kuma mu ba mu koma ciki ba, a fusace ce, "Ba da ku nike yi ba.
Da gudu Fatima ta yi sama tana kuka, ni kan ban gane yarensa ba, dan jikina yayi sanyi. Raka ni da kallon ke baki ji abin da na ce ba. Yanda mam ta ga ban gane manufarsa ba yasa ta ce, "Mama na, ki koma ɗaki ku sauya kaya, kin ji? Da kin bar ta ai na ɓalla ta." Haba Taufik, me haka? Bata gane manufarka ba, ka bi ta a hankali. Shine abin da ya iya ja, ni kam kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Haka na ji a sannu nike tafiya har ma na isa ɗakin mu. Mom, ki daina daka ta yaran nan, ta ya za su fita waje duk garara suna ganin jikinsu? Jibi ki ga Minal yanda jikinta ya fito, haba, wannan ai sakarci ne. Kallon mamaki mom ta biya Taufik da shi, ganin yadda ya hakikance har da nuna ɓacin rai. Cool down Taufik, yara ne, za su bari, kar ka ɓata ranka. Wannan irin dogon zance duk kai ke yin shi. Forget about mom. Allah ya kyauta. Amin, cewar Tarik. Tarik, mu je raka ka dan wallahi idan ka ƙara 5 minutes ka yi losing. Iye, da kyau rashin mutunci zaka mani ko Hussein? Haba Hassan, sorry wallahi, wannan Minal ɗin ce ta ɓata mana rai. Wai wace ce Minal? Cewar mom. Aminar Baba Yusuf mana. Okay, na fahimta. Ku tashi ku je, Allah ya tsare. Amin ya rabbi. Haka suka fita, komai nasu gwanin burgewa. Tsawon su ɗaya, haka kayan jikinsu iri ɗaya ne. Da haka suka shiga mota. Tarik ya ja su zuwa Malali. Wani katon gida ne na faɗi da busa, suna isa aka buɗe masu gate suka shiga cikin compound ɗin. Wani saurayi ne ya fito ya masu iso zuwa cikin falon gidan wanda ake saukar da baki. Zama suka yi saman ƙawatattun kujerun falon. Ba da jimawa ba wata kyakkyawar budurwa ta fito sanye cikin maroon ɗin atamfa da sallama a bakinta, wadda ta kasa ida ta saɓanin ganin siya Taufik da ta kamar an yi kaki tsabar kamar da suke yi. Tunda ya Taufik ya ɗago ya kalle ta, ya mai da kallon shi kan wayar shi. Ya Tarik ne ya ce, "Ranki shi daɗe, bismillah." Kallon su kawai take, sai a lokacin ta iso ta zauna tana facing ɗin Taufik, a tunaninta shine bakon nata, cewa ta, "Yauwa, na ga ba a san yi mana magana. Na gane ko kake da ka ɓadda ni kenan dan in kasa gane ka ko." Ko kallonta Taufik bai kuma yi ba, sai dai smile da ya ci gaba da latsewar shi wadda ta zama abokiyar firar shi. Taufik kenan, haka yake, karki damu da yanayinsa, kuma ba shi ba ne wanda kike tsammani, ni ne. Kallon shi tana al'ajabi, sannan ta ce, "Allah mai iko, sannun ku da zuwa, ya hanya?" "Alhamdulillah, mun same ku lafiya," cewar Taufik. "Lafiya lau, alhamdulillah." Da haka suka yi ta firar su, shi dai bai ce masu komai ba, sai dai aikin latsa waya da yake. Su ko sai soyayyar su suke yi. Aisha Manga kenan, cikakkiyar doctor ta mata, wato gynecology. Sun haɗu da ya Tarik wajen aikin su, duk da department ɗinsu ɗaya ba ɗaya ba, amma suna haɗuwa a wajen aiki. Shi doctor ne na kowane fanni irin su tiyata, surgery da sauransu. Aisha Manga ta mutu kan sanya Tarik, duk da suna asibiti ɗaya kuma suna gaisawa, amma shi bai taɓa santa ba, sai da mahaifinsu ya ce su fiddo da matar aure shine ya amshi tayin soyayyarta. Sosai suke firar Tarik, shi ko gogon naku sai lokacin ya ɗauki ruwa ya zuba cikin cup ya kurɓa, ya kalle su ya ce, "Romeo and Juliet, it is time." Yayi da magana yana miƙewa tsaye. Wani kallo Tarik ya bi shi da shi na ka kyauta, ya ce, "Bari mu je, sai mun yi waya." Tom, tunda ƙanin namu ya matsa mana, ai shi kenan. Kallon kin raina na Taufik ya mata, ya gaba abin shi. Sai da suka ƙara gaisawa sannan ta mishi rakiya. Already Taufik ya shige cikin mota, driving seat shiga Tarik yayi. Taufik ya tashi suka tafi gida, wannan kenan. Bayan sati ɗaya na fara packing kana domin komawa gida. Gajiya ne na kwanta, cikin ƙanƙanin lokaci ko bacci ya gaba da ni. Ban farka ba sai da na ji yunwa na ɗawainiya da ni. Tashi ne na wanka, sannan na yi alwala, na yi sallah. Na fito cikin riga da wando na Pakistan, sai dai kuma ba su kama mana jiki ba sosai. Gyalensu kawai na yafa, na saka turare, na yo falo. Kankam na iske su zaune suna ta fira. Ya Samir ke bada labari da Mom da Tarik, sai Taufik, su Fatima da Aisha, sai Zakiya suna ta lido as usual. Tafiya nake kamar ina sanda, kai ka ce za su kama ni, don ban san su ji takuna bare su kalle ni. Fatima ce ta fara gani na, murmushi ta sakar mani, ta ci gaba da game ɗinsu ta lido. Aisha ce ta ce, "La, Anti Amina, sai yanzu kika tashi, ko lunch ba biki ba, mu kan har mun gama namu." Murmushi na kirkiro a fuskata, kallo na suka yi su dukkansu. Tunda ya Taufik ya yi mana kallo ɗaya ya ɗauke idon shi a kaina, ya ci gaba da duba jaridar hannun shi. Haka ma ya Tarik murmushi kawai ya mani. Mom ta ce, "Ki je ki lunch, mama na." "To mom, barkan ku da hutawa." Yauwa. Kama hanya ne a nitse na yi dining. Ya Samir ya ce, "Ƙanwata, ba gaisuwa?" So ƙiyata ne alamun jin kunya na ce, "Ina wuni, ya Samir?" "Lafiya lau, ‘'yan mata." Kallo na ya Taufik idan muna haɗewa na sauke nawa. Na fara zuba fried rice sai pepper chicken Take na ƙara jin yunwa ta yunƙuro mani. Ɗiba na fara yi, ji na ya ce, "Minal, save me." Baki ɗaya suka bi shi da kallo, wanda yake buɗe jarida kamar ba shi ya magana ba. Ko a jikin shi. Ya Samir ya ce, "Ɗazu bayan da ba a yi da kai ba, ka ce baka ci. Baka ci, lafiya ka, Taufik?" "Normal, yanzu nake da ra'ayin ci ne." Sake mai da kan shi a jarida. Ni kam jin abin da ya ce hakan ya sa na zuba mashi kima. Ɗago kai na ce, "Ya Taufik, na zuba?" Jini na kai yayi, ni kam ci gaba da cin abinci na ne. Ban yi aune ba na ji ya ja kujera yana facing ɗina a hankali. Na janyo mashi plate ɗin, kallo na ya kalli abincin ya ce, "Ni da wa?" Aje spoon ɗin hannuna ne na ce, "Naka ne kai kaɗai."